Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima. Wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima. Oh zalima, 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 zalima.
To baba, kin ji yadda abin ya faru kuma kin ji inda muka tsaya yanzu.
A'a haba, wannan abu ai mai kyau kenan ai. Mutumin da yake yawo babu dare babu rana, kullum yana cikin rana yana ɗiban azaba. Ai wannan yayi daidai wallahi tallahi. Ga jin daɗi ya zo? Haba. Ai ba wani abu ai. Ko? Ai ina ganin ba wani abu.
Haka ne Hajiya, gaskiya ne. Bani jakan nan. To baba, ga wannan ba yawa, kwa kasafta.
Ah to, Allah ya miki albarka. Me yawan kenan yan nan, me yawan kenan. Allah ya saka miki da alkhairi. An gode, an gode, madalla. Yawwa na ce shi ɗin kullum kullum zai dinga zuwa aikin kenan?
Eh, yanzu kullum kullum zan ringa zuwa tun daga safe zuwa dare ko?
Haka ne.
To shikenan, masha Allah.
To amma Hajiya, kin sa abinka da mai iyali. Babu ranar da zai huta kenan, kullum sai ya fita?
Ki Allah ki mana shiru. Ana magana manyan mutane kina sa mana baki.
To shikenan baba, mu za mu wuce.
To shikenan.
Mu je.
Yannan Allah ya miki albarka, kin ji ko? Allah ya saka da alkhairi. Ku gaida gida. Allah ya tsare. An gode, an gode. Masha Allah.
Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Malam, daga ina zuwa ina?
A barka dai, an aiko ne. A na zo gurin chairman ɗin wannan kamfanin ne.
Okay, chairman.
Ga ma shaida, wata shaida ma kaɗan. Shaida.
Okay. To inda ina zuwa.
Okay.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na ji kai ba.
Bako?
Eh. Gashi. Ya ce a baka.
Ka ce ya shigo.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta.
Yawwa. Za ka iya shiga ƙofar nan.
Yawwa, na gode yallaɓai.
Yawwa, bismillah.
Ciki ne?
Eh.
Ok, to.
Wace ce farin ciki na?
Ciki zan shiga?
Eh, ka shiga ciki.
Zalima, wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima, oh zalima, zalima.
Hello, ranka ya daɗe.
Hajiya Zura biyan mata.
Alhaji Jafar, ikon Allah.
Sakonki ya zo ya riske ni yanzu. Shi yasa na ɗauki waya na kira ki don in tabbatar daga gare ki.
Eh, na turo shi wajenka domin ya zo a bashi aiki da zai rufa wa kansa asiri.
Gaskiya haka ne. Amma ina son ki sani fa ni ɗan kasuwa ne. Duk inda na motsa ina son ga hannuna yana ƙirga riba.
Na san da haka Alhaji, shi yasa ma ban yi ƙasa a gwiwa ba na turo shi gurinka.
Kin san duk abin da kika buƙata a gurina da gudu zan cika miki. In har hannuna zai ƙirga riba.
In dai don wannan ne, ka kwantar da hankalinka Alhaji.
Kina nufin ki ce min abin da ya faru shekaru 2 baya za su sake faruwa?
Abin da ya fi haka ma, saboda a halin yanzu muna da cikakkiyar dama.
In ko haka ne, ya gama samun aiki domin ba abin da za ki nema ki rasa.
Na gode Alhaji, amma ina da wata buƙata ta guda ɗaya.
Ina saurara ki.
Ina son ka baiwa Nazifa aiki a ofishin mijina.
Eh? Me yasa kike buƙatar haka?
Kai dai kawai ka yi yanda nake so, saboda kai ma ka samu yanda kake so.
Zuhura, na fasanki. Makira ce ke ta gaban lissafi. To Allah ya sa bana cikin tarkonki.
Alhaji Jafar kenan. Ka kwantar da hankalinka, babu kai a cikin tsarina.
To shikenan. It's done. An ba shi aiki.
Zalima, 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 zalima.
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara sutura. Ga katin.
A'a, shi yasa muka yi waya da ita. An ɗauke ka aiki.
Allah ya saka da alkhairi. Ina matuƙar godiya ranka ya daɗe.
Zalima soyayya, ni da ke maka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Wace ce farin ciki na?
Salamu alaikum, ranka daɗe. Ok, shikenan, ga nan zuwa.
Zalima, zalima, oh zalima, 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 zalima.
Lallai masu hikimar zance sun yi gaskiya. A yanzu na gamsu cewa sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Amma kuma menene da sannu haƙa ta za ta cimma ruwa.
Zalima, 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 zalima.
Bello.
Na'am, ranka daɗe.
Ga sabon ma'aikaci da muka samu wanda zai yi aiki a ofishinka a matsayin PA.
Alhamdulillah ranka ya daɗe. Dama ina buƙatar PA domin ayyuka sun taru a ofisina.
Na lura da haka, na fuskanci cewa lallai aiki sun fara ma yawa. Shi yasa na ce to bara in attaching ɗin shi da kai.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Yanzu abin da nake so da kai, za ku tafi tare da shi, sai ka nuna masa guidance yadda zai fara ayyukan ku.
An gama, an gama ranka ya daɗe.
Na gode.
An gama, eh. So mu je.
To, gashi nan.
Yawwa, to ka dai ga kamfani kuma ka ga irin harkokin da ake yi.
Wanda ke so da kai, ina so ka zamo mai gaskiya da riƙon amana. Hakan zai sa mutane su soka kuma su ji daɗin al'amura da kai. Ka fahimta? Yes.
Insha Allah ni ma na ma alƙawarin haka, zan yi iya bakin ƙoƙarina domin daga na kwatanta gaskiya ko ya take insha Allah.
Masha Allah.
In Allah yadda.
Masha Allah. Sannan kuma ga wannan. Wannan 100,000 ne. Wannan nawa ne da kan kaina na baka. Wannan sai ka ɗan amfani da su, sai ka ɗan ɗinka kaya dogwaye haka ko da kala uku ne wanda za ka riga zuwa da su. Ka san mu mutane in ana ganin ka a manyan kaya an fi girmama ka, tunda ba zuciya ake gani ba. Yes.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ya ƙara arziki.
Amin dan manzan Allah. Amin dan Rasulullah.
Allah ya ƙara arziki.
Amin, amin. So yanzu sai ka je gida ka huta. Gobe kuma Allah ya kai mu sai ka fito da wuri, sai mu ɗora inda aka tsaya. Saboda shi dai aiki ka san yau da gobe, yau da gobe shi zai sa ka goge kuma ka fahimci me ake nufi.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin dan manzan Allah.
Allah Magabata.
Amin dan Rasulullah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Shikenan.
Zalima soyayya ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shi ta zan gane ta, da rayuwa da mutuwa ba abin da ya ban.
Ni fa ƙawata har yanzu mamaki nake yi. Haka kawai zaki ɗauki mutum ki kai shi gurin Alhaji Jafar wai dan ya bashi aiki?
To dai kamar yadda na faɗa miki tun farko a baya, shi wannan wani saurayi ne wanda yake da ɗawainiya da yawa a kansa kuma ba shi da abin yi. Shi yasa na kai sauran shi domin ya taimaka masa da aiki, ai wannan ba wani abu ba ne ko?
To yanzu ya zaki da buƙatar Alhaji Jafar?
To ina ganin dai tunda shi ma ya biya min buƙata ta, ya ma abin da nake so, ai ina ganin kamar ba wani abu ba ne ko?
Kai, kar fa ki manta yanzu ke fa matar aure ce.
Ka ji ki da wata irin magana, kamar ba ke ce kika ɗora ni a hanyan ba.
To yanzu in banda abinki ƙawata, da yanzu ai ba ɗaya ba ne ba.
To menene bambancin daɗin da yanzu?
Aure mana. Kina da aure yanzu.
Haka ne. To yanzu dai ya kike son in yi kenan?
To yanzu dai abin da zaki, haka zaki ta ja mai rai har ya haƙura ya gaji ya ƙyale ki.
Ko?
Mhm.
Sai a yi haka.
Da dai yafi.
Ka kira ni nan baka ce mun komai ba, to ya haka?
Kai dan uwarka, ni ne ina ma magana ma kana wani haka, kana busa sigari, kana wani ya haka. Eh, kashe kashe sigar irin da uwar ƙasa. Kai sigar nan kuma ni.
Kuliya! Wait! Dakata! Me ya faru? Eh? Bashi. Daga shi, tashi, ya haƙuri. Daga shi, tashi. Tashi. Tashi mana, ana magana. Tashi. Ware mana. Aka ware ba? Mu je. Mu tafi.
Wallahi oga, da ka ban ni yaran nan na bubbuga maka ƙarfe wallahi.
A ba kanin mu ne fa. In ka buga mai ƙarfe ai ƙara kangaran mai da zuciya za ka yi. Ai irin wannan ƙauri za mu mai. Mu bari zuwa da yamma tukunna, sai mu ɗauko shi mu kawo shi cikin jangul ɗinmu, sai mu mai ƙauri da kyau tukunna. Kaga a nan gurin ba zai ƙara maimaita mana wani abu ba.
Ai nuna aiki.
So a nan gurin ba sai mu nuna mai kai ba.
Ba matsala to.
Ya sauran ɗaukar shi.
Ai yaran ne, ka san yaran zamanin nan su dinga mana shaye-shaye a cikin unguwa. A fili suna sa lakwaye suna zuwa suna zazzagin mutane. Kashushuwa su dinga zuwa suna ci mana mutunci. Me yasa yaran na su dinga yi mana haka?
Kai dai kamar yadda na gaya maka. Abin da nake so da kai, wannan yaron fa kanin mu ne fa.
Kamar yadda na faɗa maka cewa ka bari zuwa da yamma a ɗauko shi a kawo shi nan gurin. Amma ko dumo da kyau yadda ku da kyau sa'anan zai gane kuskuren shi ai. Amma kana nuna mai ƙarfe yanzu ai zai daina jin tsoron karfen kuma.
Ni fa ba abin da yake bata min rai sai jawo mana magana da cicci mana mutunci da suke jawo ake zuwa ake yi. Ya za su dinga bari kashushuwan nan zo suna ciwo mutane mutunci, su dinga shigo mana cikin unguwa suna mana wani dandadan wani kwar kwar kwar. To wannan ba cin mutunci ba ne. Ni fa rayuwar nan da gani fa ko ba mutumin da nake ɗauka yaro ne ko motsin gado ne shi ya mun kawai in bubbuga maka ƙarfe kawai shine kawai tsakanina da shi, ba girma yanzu ba babba ba yaro.
Da ka bubbuga mai wukar da zaman gurin ya gagare mu kenan, da sai dai yanzu ka ji ma a yage fa.
Kai kuma haka ne fa na tuna.
Ba harkar ne a gurinka ne koya?
Wannan gadin naka na tuni da shi. Akwai ta in baka gumusun ne.
Ban gane ba, to me kawo ni?
To ba mu murza.
Ka dalla malam ka saurara min mana, tsaya in ɓoye baby na tukunna. Baka ji abin da Tupac ya ce ba ne a wata waƙarsa?
Zara, na lura tun da matan nan ta zo ta gama maganganun ta tashi ta tafi. Gaba ɗaya ba kya cikin hayyacinki. Eh?
To baba, ya zan yi? Amma maganar gaskiya zuciyata bata aminta da ita ba.
To, in ban da abinki, Zara, ko me yasa haka? Na ga dai matan nan dai da kyakkyawan labari ta zo mana.
Haka ne baba, amma in zaki tuna, ai bata faɗa mana ya aka yi ta san Jamilu ba. Kuma haka kawai sai ta ɗauke shi, ta kai shi cikin gidanta ya fara yi mata aiki?
Zara, ai wani ai ba abin damuwa bane. Eh? Rashin kwanan Jamil a gida ai ba wani abu ba ne. Jiya ta riga ta wuce. Gashi nan Ubangiji Allah ya dawo mana da shi lafiya. Ba wani abin damuwa ba ne ina gani ko?
Tabbas haka ne, Allah ya da mana da Jamil gida. Haka ne, amma batun lafiya kuwa, tuntuni na san Jamilu ya daɗe da samun matsalar ƙwaƙwalwa.
Ha'a, kul kada na ƙara ji makamaciyar wannan magana daga bakin ki. Akan me?
Amma dai ki sani, wannan ita ce gaskiyan zance. Biki ga ma har zumuɗi yake ya bi ta ba, ya yi ni a can gidan nata ba.
To Allah ya sauke. Wannan dai ba komai ba ne face kishi irin naki. Ko da yake da ba kowace mace ba take son ta ga cewa wata ta rabu mijinta. Allah dai ya tsare miki mijinki. Kawai.
Amin, amma ni dai gaskiya zuciyata ta kasa nutsuwa da matan nan kwata-kwata.
Ki addu'a kawai zaki. Ki ci gaba da yi masa addu'a. Babu abin da ya fi addu'a Zara. To yanzu wannan kuɗin ya za a yi da su kenan?
Zalima, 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 zalima.
Ya Allah, ya Allah.
Assalamu alaikum.
Ya Allah.
Yaya?
Ya am a'a.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
La ilaha illallah.
Ka dawo mai sunan malam?
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na dawo yaya.
Sanda zuwa mai sunan malam.
Yawwa yaya.
Yawwa.
Wallahi. To gurin aikin nan nake na faɗa miki.
Eh.
Har na toma da wani ɗan abin taɓawa ma yanzu haka.
Wani irin abin taɓawa kuma?
Yaya, tsire ne.
Tsire kuma? Kai! Mai sunan malam, ina ka samu kuɗin da ka siyo mana mai tsire?
Yaya, yaya ki daina tunanin wani abu a kaina, wallahi babu abin da ki kwantar da hankalinki ne a kaina.
Me yasa ni fa ba na son fa rigima fa. Ba na son fa ka je fa kai abin wani fa ka abin nan ɗinsu fa, ba na so fa, ba na son rigima, hankali yana kwance.
To in ga miki magana gaskiya yaya?
Eh.
Ina wannan matar da na faɗa miki cewa ta taimake ni?
Eh eh.
To ita ce na je gurin ta da ta bani wannan katin nata.
Eh eh.
Sai na je gurin ma'aikatar su. Da na je ma'aikatar su suka duba suka tantance ni.
To.
Har suka ɗauki wani kuɗi suka bani suka ce in je in ɗinka wani manyan kaya.
To.
In dinga sakawa ina zuwa gurin aikin. Domin ba ta son zo gurin aikin da ƙananan kaya.
yayi kyau. To yayi kyau.
To a cikin kuɗin ne ma na ɗauka har na siyo miki wannan tsiren ma to miki da shi.
Allah sarki, to yayi kyau dai haka ne kan. To ba damuwa, Allah shi albarka.
Gashi.
To sannan an gode, Allah shi albarka. Allah ya saka da alheri. Ina tsira?
Gashi nan.
Ina yake?
Yawwa.
To.
Burin ajiye miki ma nan kawai.
A'a. Me wannan?
A'a, kabeji ne wannan. Gwanda ki ɗauki naman dai, gashi nan.
To.
Ga naman, yawwa.
Eh. Da kalama ya ji kuli.
A ya ji kuli kuwa.
To banda abin ki Zuhura, yaushe na zauna yin breakfast? Kin san ana neman kusan 8 muke yi.
To ai na san cewar idan ka fita baka iya cin kowane irin abinci har sai ka dawo gidan nan, shi yasa nake son dai kwara ka ci wani abu kamun ka fita.
Kwarai ma kuwa. Ina ni ina cin abincin wani a waje ga da ke a gida. Ai abin da zan ci a nan ba zan taɓa iya samun sa a waje ba.
To in dai kuwa haka ne, dan jira ni minti 2 kawai, zan dan samu maka wani abu da zaka ci. Ai ka yi haƙuri kawai ka zo ka zauna.
Zan iya jira.
Wace ce farin ciki na zalima zalima? Wace ce bakin ciki na zalima zalima? Oh zalima, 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 zalima.
Wai ya na gane ka wani fita sai sauri kake, ko breakfast baka tsaya kai ba Jamil, wai me yake faruwa da kai haka ne?
A ni ki bari kawai, in je gidan Hajiya na karya.
To ni me da girkin na da bara ka tsaya ka karya a nan ba?
Kin ga Zara, duba ne na ga abincin gaba ɗaya nawa yake. Idan na ce zan zauna in ci, ke baki ƙoshi ba, ni ban ƙoshi ba. Shi sa kawai na tunanin in bar miki ke, idan kika ci wani, ni ina so na je gidan Hajiya kawai na ci.
Ni gaskiya ban yarda da wannan tsarin ba. Ya zan zauna in ɓata lokaci in ma girki, ka ce bara ka zauna ka ci ba? Ni na ma haƙura da cin, ka zauna ka ci, in ya so idan ka tafi can ka ƙara. Dan ni ban yarda da wannan tsarin ba.
Ki lallayi mana shiru. Ana magana hankali kina shirme.
Wace ce farin ciki na zalima zalima? Wace ce bakin ciki na zalima zalima? Oh zalima, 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 zalima.
Yawwa, to gashi nan na dan sama maka abin da zaka ci sai ka wuce da shi office, don bana son ka je ka zauna da yunwa.
Kai, Allah sarkin baiwa. Gaskiya ke da wanci a cikin mata. Fata na Allah bani ikon kyautata miki da kuma yi miki sakayyar dukkan abin da yake mun na alkhairi.
To amin. Ni dai bana buƙatar komai a wajenka illa wannan soyayyar da kake nuna min. Fata na dai shine in kasance ko da yaushe a cikin zuciyarka kowane lokaci.
Wannan shine burinki?
Shine burina.
Ɗauka tuni ma Allah ya gama amsa miki addu'arki.
To shikenan, mu je raka ka, kar ka makara.
Zalima, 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 zalima. Oh zalima, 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 zalima.
Ah. Yaya?
Na'am. A'a.
Sande.
Ka fito?
Na fito.
To.
Eh, dama na fito ne zan je wajen aikin nan.
To.
Sun ce min na je yau domin na ga yadda sai gudanar da ayyukan sa gurin.
To Allah ya kiyaye hanya. Allah ya bada sa'a. Amma fa a riƙe gaskiya, ka ji ko?
Insha Allah.
A riƙe gaskiya da riƙon amana. Sai Allah ya taimaka a samu yadda ake so, ka ji?
Insha Allah yaya.
Yawwa, ban da wasa da Allah, ka ji?
Na gode Amin, amin.
To Allah maka albarka. Sai ka dawo.
Yaya.
Yawwa.
Sai na dawo din.
Yawwa, aha.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wata ran sai na bar. Wace ce farin ciki na zalima, zalima? Wace ce bakin ciki na zalima, zalima? Oh zalima, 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 zalima.
Kai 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 kai.
Ka san me? Wannan gayan ne fa na so ba.
Ba dan bikin su muke zama ba.
Kuma shine yanzu na gan shi da dogayen kaya irin wannan shiga.
A gunsa muke kitila kitila ko da kaya ba ka gan shi ya zama ma.
Jan wuya ne fa sosai, bakin wuta ne na darba. Amma kalle shi ya sa dogayen kaya.
Aiki
kai ba ƙiri.
Na fita fa. Allah shari'a ta Allah ce, ina ga Allah ne ya duba zuciyarsa ya ga babas ta zama makauniya. Shi yasa ya shiryu.
Eh, ba mamaki.
Anya ba zan haƙura zuwa ɗan bikinsa ba kuwa.
Gaskiya kan mu duka dai ya kamata mu ƙirto, saboda tun da ka ga na so ya dawo sa dogayen kaya fa da matsala fa, jan wuya ne fa.
Ya sai na yi wallahi na samu wani.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wata ran sai na barta. Wace ce farin ciki na zalima, zalima? Wace ce bakin ciki na zalima, zalima? Oh zalima, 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 zalima.
Salamu alaikum. Anti, ga bakonki can ya zo. Suna ta kauga da mai gadi ana shigowa.
Kamar yaya hana shi shigowa? Ki maza ki je ki ce masa injini na ce ya bar shi ya shigo, kuma idan ya shigo ki shigo min da shi a cikin falon nan. Ina son in yi magana da shi.
Anta, cikin falon ki kuma?
To ina ruwanki? Ko ma dai menene, ba ke kika ja min ba?
To ai anti, tsautsayi ne, ba wai na yi da gangan ba.
Wallahi ƙarya kike, babu wani tsautsayi. Da a ce kin binne abin nan kamar yadda aka ce miki da yanzu baki haɗa da wannan alƙaƙai din ba.
To ai anti.
Kin ga lalaba na son magana banza, tashi ki je ki yi abin da na saka ki.
Zalima, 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 zalima.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ranka ya daɗe. A ina zan shiga ofis da ce ya kamata in zo in fara gaida kai.
Gaskiya ne.
Barka, ina kwana?
Na gajiya.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Ya family?
Alhamdulillah, ai kullum tana ban saƙon gaisuwa a kama.
Allah sarki. Mutum mai kirki.
Allah sarki.
Masha Allah.
A to ranka ya dama akwai wani kamfani jiya da suka zo suna son kaya Hilux kaman dozin haka. To na dai ƙoƙarin tura musu duka samfuran da muke da su a ƙasa. To daga baya kuma na kira manajan kamfanin jiya, sai yake ce mun eh sun gama komai, amma manaja ya ce wai zai ogansu zai kirawo ka sai ku yi magana.
Gaskiya ne, don jiya dab da za mu tashi ya kira ni mun yi magana. Yau za su zo kamar ƙarfe 10, da in sun shigo Zan kira ka sai a yi komai a gaban ka.
To shikenan.
Thank you.
To Allah ya kawo su lafiya.
Amin, amin. Thank you very much.
Bari in shiga office.
Okay, to Thank you.
Okay, thank you.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta?
Wa alaikum salam.
Hajiya, gashi na kirawo shi.
Ok, je kike, na sallame ki. Kai kuma ga guri na.
Zalima,